A wani shingen binciken Taliban. Masu zanga-zangar sun rinka ɗaga murya inda suke kira ga duniya da ta dubi irin kisan da aka yi wa Zainab Abdullahi mai shekara 25. Iyalan marigayiyar sun bayyana cewa suna hanya ne a tare da ita a cikin mota zuwa wurin biki a ranar Alhamis da daddare inda aka buɗe musu wuta. Mahaifinta ya shaida cewa kafin rasuwarta tana aiki ne a banki kuma ita ce ke hidima da ɗaukan nauyin gidansu. Ƙasar China ta tabbatar da ɓullar annobar corona nau'in Omicron a Beijing, babban birnin ƙasar, makonni 3 kafin soma gasar wasannin Olympics ta lokacin hunturu wadda za a yi a babban birnin. Wata ma'aikaciyar hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a ƙasar ta shaida cewa an gano wannan sabon nau'in a gundumar Haidan, inda akwai ɗimbin kamfanonin fasaha a wurin. Ta bayyana cewa waɗanda ke zaune a ofishin da kuma rukunin gidajen da ke kusa da wanda aka samu ɗauke da cutar tuni aka yi musu gwaji, kuma tuni aka ɗauki wasu matakan a sauran wuraren da ke da alaƙa da wannan lamari. Ko a jiya Juma'a sai da hukumomi a kudancin birnin Zhuhai na China suka dakatar da sufurin motoci ƙirar bas bayan da jami'an lahiya suka gano aƙalla mutum bakwai da ke ɗauke da cutar ta Omicron. To kuna shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bishop-Bishop na ɗariƙar Katolika a Myanmar sun yi kira ga duka ɓangarorin ƙasar da ke da ruwa da tsaki a yaƙin basasa ƙasar da su bari a kai kayan agaji. Bishop-Bishop ɗin dai sun bayyana haka a wata sanarwa da suka fitar a babban zaurensu da ke Yangon, inda suka ce bai kamata a yi wasa da martaba da rayuwar ɗan adam ba. Wannan kiran nasu na zuwa ne bayan ƙaruwar rikici da aka samu a 'yan makonnin nan tsakanin gwamnatin sojin ƙasar da kuma 'yan tawaye a jihohin ƙasar uku. Kusan mutum 50 ne 'yan bindiga suka sace a wani ƙauye a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa 'yan ƙungiyar 'yan bindiga ta CODECO ne suka farwa yankin Mahagi da ke lardin Ituri, inda suka kashe mutum biyu da raunata mutum huɗu. Bayan haka kuma sun kwashe matasan ƙauyen da dama, inda suka tirsasa musu taya su kwasa kayayyakin da suka sace. Sai dai wani ɗalibi ya ji rauni a yunkurin da sojoji suka yi na daƙile harin bayan jirgin soji ya saki bam a wurin da lamarin ya faru, inda bam ɗin ya shafi wani wurin wasan yara a cikin makaranta. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To da yammacin yau ne Najeriya ta yi nasara a kan Sudan da ci 3-1 a wasa na biyu a rukuni na huɗu a gasar cin kofin Afirka da Kamaru ke karɓar bakunci. To jim kaɗan bayan kammala wannan wasa na tuntuɓi abokin aiki na Muhammad Abdu Maman Skifa da ke can a birnin Garuwa na Kamaru kan yadda wasan ya kasance, inda na fara tambayar sa ko me wannan sakamako ke nufi ga Super Eagles.
To kai ta kai tsaye za a iya cewa ita Super Eagles ta kai wasan zagaye na biyu kenan bayan da ta samu maki 6 a wasa biyu. Wasan farko ranar Talata ta doke Masar da ci 1 mai ban haushi, ga kuma nasara da ta yi a kan Sudan a kuma kwallaye 3-1 ta buga. Abu ne mai kyau tun da aka fara gasar ana jefa kwallaye daidai ne a raga, an banda ita mai masaukin baki wato Kamaru da ta zira da ta doke wato Ethiopia ko kuma in ce Habasha da ci 4-1, sai kuma wanda Tunisia ta samu nasara da ci 2-0 ko dai. Saboda haka wannan sakamako ne mai kyau da Najeriya ta samu a zuwa zagaye na gaba.
To yaushe wannan rukunin zai karkare fafatawa ta uku?
To yanzu ana sa ran ranar Laraba shine rukuni na huɗu zai yi wasansa, kuma duk a lokaci ɗaya za a yi. Ana sa ran za a kara ne tsakanin Masar da Sudan, sai Najeriya da Gini Bisau. Kuma Najeriya na fatan ɗaukan wannan kofin a bana, kasan uku ne da ita a tarihi, yayin da ita Masar wadda take tare da kofi guda bakwai ita ma take fatan ta yi wani abu a zuwa gani. Amma gaskiya a ranar Laraba ake sa ran za a karkare wasanni a wannan rukunin.
To kowanne wasannin za a buga a gobe Lahadi?
Lahadi idan Allah ya kai mu rukuni na biyar ne da na shida zai wasa, kuma wasanni guda huɗu za a, inda rukuni na shida zai fara wasa tsakanin Gambia da Mali da tsakar rana. In bayan sun tashi zai kuma rukuni na biyar tsakanin Abrikos da Saliyo, sannan rukuni na shida ya wasa na uku a goban shine tsakanin Tunisia da Mauritania, sai kuma rukuni na biyar shine wasa na ƙarshe tsakanin Algeria wato mai riƙe da kofi da kuma Equatorial Guinea da za su fafata.
To Skifa, da ƙalubale ake fuskanta a wannan gasa?
To musamman dai kalubalen da ake samu shine ba zai wuce na zafi ko kuma yanayi na kamar ba, inda akwai zafi sosai. Yan wasan na ana cikin karawa sai an samu lokaci an ba su su je su sha ruwa su dawo.
Tun farko wannan gasar an so a yi ta ne a watan Yuni da Yuli, to kuma a Kamaru lokacin ana ruwa ne, kuma ruwa mai yawa ake, saboda haka aka kashi wannan lokaci ake kuma fama da wannan zafi. Har kan kaɗan kallo kai ma sai ka ja jikinka, balle kuma wanda yake wasa. Abu na biyu kuma shine wannan cutar ta annoban nan ta corona, a yawanci 'yan wasa tsakanin za su yi atisaye yau zuwa gobe jibi sai ka ji wani cutar ya kama da ita, saboda haka ba zai wasa ba. A tunda a dokar da aka ba da dole 'yan wasa awa 24 kafin karawa sai an gwada su, aka ɗan kallo shi ma sai an gwada shi. A yadda daga cikin abubuwan kenan da
To muna godiya Mamman Skifa. To yanzu kuma sai amsoshin takardunku tare da Nabeela Mukhtar Uba.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barka kuma da sake haɗuwa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. A wannan makon mun samu tambaya wadda ta fito daga Muhammad Sadi daga jihar Jigawa a Najeriya da kuma Sani Dada wanda yake Kano. Dukansu sun buƙaci a ba su tarihin rayuwar marigayi Dr. Ahmad Ibrahim Biyuke, wanda aka fi sani da Ƙala Haddasana, wanda Allah yi wa rasuwa a makon jiya. To dangane da wannan tambaya taku, na tuntuɓi Farfesa Ahmad Murtala, malami a sashen koyar da addinin Musulunci da Shari'a a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma shine ɗaya daga cikin limaman masallacin Darul Hadis da marigayi Sheikh Dr. Ahmad Bamba ya kafa. To amma kafin mu ji tarihin marigayin, ga wani tsakure daga cikin karatuttukan malam.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا سكت المؤذن عن الأذان لصلاة الصبح صلى ركعتين خفيفتين قبل أن تقام الصلاة. Daga Abdullahi dan Umar, daga Nana Hafsa ta bashi labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in aka yi ladan yayi kiran sallan as-salatu khairun minan naw, sai manzon Allah yayi raka'o'i guda biyu, ya sassauci a cikin su, baya tsawaita su kenan, qabla an tuqama as-sala, kafin a tsayar da sallan asuba kenan.
Tsakure kenan daga cikin karatuttukan malam. To yanzu kuma bari mu bi Farfesa domin jin tarihin marigayi Sheikh Dr. Ahmad Bamba.
Tarihin malam tarihi ne mai faɗi gaskiya, sai dai kurin a ɗan kandami abin da yake za a iya kandama a faɗa wanda yake zai ba da ma'ana. Muhimmin tarihi dai a amfana da abin da yake ciki, kuma a ga cewa yadda rayuwar ta yi kyau, alhamdulillah. Malam asalin mutanensa, a iyayensa can mutane ne na nan Najeriya, daga Katsina ko wasu ma daga waɗansu wuraren, musamman dai Katsina. To amma shi dai an haife shi a Alaba a can Kumasi a Ghana. To bayanin da yake yana bayani kan cewa kamar nan da wata akwai wata rashin lafiya da i kafin wannan lokacin rasuwa din. To bayan nan naje yake faɗa cewa lokacin bai fi wata 7 ba ko wani abu kamar haka. Yana cewa shekarunsa dai a na musulunci kamar misali 76, in kuma an kara da na boko 76, an kara na musulunci zai kamar 79. So saboda haka dai ya doshi 80, duk da dai a cikin abin da ake rubutawa cewa 1940 zuwa 2022. Wannan 1940 din gaskiya a cikin wani civil sa da ya taɓa bayarwa ma na abin da ya fara tara akwai wannan. To ya danganta, an san tarihi a irin wancan lokacin yana cikin wahalar tantancewa, amma dai shi bayanin da ya faɗa min kenan wani lokaci. Kuma a nan ya yi rayuwa, ya yi karatu wurin iyayensa, mahaifinsa, ya yi karatu a wurin wasu malamai na nan, har kuma ya samu manyan malamai da aka fi sani a wani lokaci a can kuma su irin su wani malami Baba Alwa'is, ya yi karatu a gurinsu, ya kuma yi karatu a gurin wani malami da ake ce masa Abdulsamad Habibullah. Wannan ya nuna masa yadda tsarin wato bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sauransu. Babban malami ne ƙwarai da gaske. To bayan nan zuwa wajejen 1960 da wani abu sai.
Sai kuma ya zamo ya tafi Madina.
Farfesa, bayan da ya tafi Madina, kamar ya rayuwar malam ta kasance a Madina?
A Madina ya yi fara karatu a ma'ahad, ma'ana kamar a sakandare haka ta Madina, kafin ya shiga jami'a. Daga nan gurin kuma sai ya shiga jami'a. Ya yi karatun jami'a a nan. Duka malamai a lokacin akwai manyan malamai irin su Sheikh bin Baz, akwai malamai waɗanda suke haɗu da su suka koyar da su a aji da sauransu. Akwai kuma malamai da yake bi a gidajensu da waɗanda yake bi a nan harami musamman na Madina yana karatu a wurinsu. Ya yi shahara ƙwarai da gaske da bin, akwai babban malami da aka sani Sheikh Hamad Al-Ansari, da ya shahara ƙwarai da bin shi wannan malami da kuma tsayawa wajen hidima gare shi, har ya zamo malamin da abin da za a yi na ɗauko littafi ko wani abu yana cewa ina Ahmad Alghani, lokacin an fi sanin da Alghani, ma'ana mutumin Ghana. To a nan dai malam ya karatu mai zurfi na ilimai daban-daban na musulunci, musamman ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran ilimai. Ya zo wannan ƙasa ta Najeriya a wajejen 1981, wajejen haka 8081 ya zo.
1980 zuwa 1981.
Eh, kuma da ya zo ya fara aiki ne a nan Jami'ar Bayero. Ya fara koyarwa.
To bayan ya dawo daga Saudiya ne kenan ya dawo Najeriya?
Eh, bayan ya dawo daga Saudiya ne ya zo Najeriya. Daga Saudiya bayan ya yi karatu tsawon kusan shekara 12 ko fiye da haka ma, to daga nan kuma shine sai ya zo Najeriya.
Daga ina ya soma bayan da ya koma Najeriya daga Madina?
A Najeriya shine ya zo Jami'ar Bayero tun tana tsohon guri. Tun lokacin jami'ar bata bunƙasa can sosai ba, gine-gine haka da ake gani yanzu. A lokacin ya zamo cewa yake koyarwa a nan. To ya koyar a ɓangaren diploma, ya koyar a ɓangaren pre-degree da sauransu. Kuma ya ci gaba da koyarwa a Jami'ar Bayero har kusan zuwa kusan 1997. To a wannan 1997 lokacin waɗansu abubuwa suka faru na jami'a, sai i zamo ritaya, aji aiki. Daga nan ya tafi jami'ar wato Sai take Nijar. Can ma ya je ya ɗan zauna, amma bai daɗe, bai fi shekara ɗaya ko ɗan wani abu ba, sai kuma ya dawo a BUK ɗin. To da wasa BUK ya zo bayan ya ɗan zauna ɗan wani lokaci, shugabannin BUK lokacin kuma aka nemi ya dawo ya zo ya ci gaba da koyarwa. To ya dawo ya ci gaba da koyarwa har shi ma dai wani lokaci a can wanda ya daɗa bari, ya kuma suka daɗa nemo shi dai har ila ya ci gaba da koyarwa. Don haka BUK ya koyar kusan sahu uku.
A lokuta daban-daban kenan.
A lokuta daban-daban da ake ɗan samu. To kuma har lokacin da ya ritaya gaba ɗaya daga koyarwar kamar shekara zai 5 ina ganin bayan da ta wuce. Wannan dangane da koyarwar abin da ya shafi BUK kenan. Kuma ɗalibai na kowace shekara sun san yadda yake karantarwa, yake aiki wajen ba lokaci minti 5 kafin a ce lokacin, misali in 8 ne za a shiga aji, to minti 5 kafin 8 yana gurin.
Farfesa Ahmad Murtala kenan ɗauke da tarihin marigayi Sheikh Dr. Ahmad Bamba a cikin shirin amsoshin takardunku wanda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa kai ne ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu ta hanyar sauke manhajar mu ta BBC Hausa a Android ko iOS. To yanzu sai filin gane mana hanya. Sanata Muhammad Adamu Aliero na daga cikin fitattun 'yan siyasa a Najeriya da ake damawa da su tun baya komawa ƙasar kan tsarin demokradiyya a 1999. Kafin mukamin da yake kai a yanzu na ɗan majalisar dattawan ƙasar daga mazaɓar Kebbi ta tsakiya, ya kasance gwamnan jihar ta Kebbi tsawon shekara 8, daga bisani kuma ya zama ministan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja.
A kwanan nan ya kasance cikin 'yan majalisar da ke gaba-gaba wajen goyon bayan ɗaukar salon zaɓen fitar da gwani ta hanyar tinke, wanda gwamnonin jihohi da shugaban ƙasa ke adawa da shi. Inda ya zargi gwamnonin da ƙwace iko da jam'iyyun ta hanyar amfani da salon yin sulhu, abin da ya jawo martani daga wasu gwamnonin. Bugu da ƙari kuma, a farkon makon nan ya goyi bayan darewar jam'iyyar ta APC gida biyu a jihar Kebbi saboda saɓanin da ke tsakanin ɓangaren sa da na gwamnan jihar na yanzu Atiku Bagudu. Kan haka ne a filin na Gane Mana Hanya na wannan makon Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da shi kan dalilinsa na ɗaukar waɗannan matakan, inda ya fara tambayarsa ko me yasa ya goyi bayan 'yar tinken.
Wato ba abin da kawo wannan abin illa rashin adalci da aka yi lokacin da aka fara zaɓen mazaɓoɓi, wato da zaɓen ward ward, duk shi ya kawo wannan matsala ɗin. Kamar nan jihar Kebbi, mun zauna ɗakin taro, wato Presidential Lodge, da inda ruwa masu suke a jihar Kebbi sun taru.
Kafin mu zo ga wannan, sanata, za mu zo ga wannan siyasar a matakin jihar Kebbi. Ina son duba batun ne a matakin ƙasa baki ɗaya. Me yasa kake ganin kamar gwamnoni?
Ina baka dalilin da yasa aka kawo wannan doka ta ATK. Abin da ake so a yi, a hana yin delegate delegate. Ɗan ATK da wanda aka zaɓa delegate da duk wani wanda a EXCO da wanda a da kati ta zama ɗan jam'iyya ɗaya suke. Kuma shi shugaban ƙasa a ra'ayin shi yana son a je a gina jam'iyyar nan daga ƙasa har zuwa sama. Ya ce idan ba a yi haka ba, jam'iyyar PDP tana ya ƙwace mulki daga jam'iyyar APC. Ba mu fata haka. Kuma ba abin da zai sa a yi haka illa mu mu tsaya mu yi adalci, wanda duk ya kamata ya shugabancin jam'iyya a bari ya yi, wanda bai kamata ba a hana shi. Maganar naɗi babu ta. Idan mutane ba su son ka, to kada je a naɗa ka. Don ko an naɗa ka ba za ka iya tunkusa komi ba, don mutane ba za su amince da shugabancin ka ba. Amma in aka bari mutane suka zaɓe ka, to za su yi tsaye su baka goyon baya, kuma duk abin da ka ce a yi za a yi.
Wani zai ce kamar wannan zaɓen na ta hannun delegate ko kuma ta hanyar yin yarjejeniya, wato consensus, abu ne da an daɗe ana yi ne, watakila kuma kun ci gajiyar irin wannan tsarin. Me yasa wani zai ce me yasa yanzu kuma kuke adawa da sauran tsarin, kuka ce kun fi goyon bayan a yi shi
Ba mu adawa da consensus, ba mu adawa da kuma indirect. Abin da muke adawa da shi yin naɗi. Ai inda an je an amince da abin da jama'a suka yi daga ward har zuwa local government, ba za ka samu sa'insa ba, ba za ka samu gardama ba, kowa zai amince da abin da an ka yi.
To kamar idan yanzu gashi wannan gyara ga dokar zaɓe ɗin shugaban ƙasa ya sake maida muku. Kamar yanzu ku masu goyon bayan wannan zaɓen na 'yar tinke, wani mataki, menene mataki na gaba? Za ku ba da kai bori ya hau, kila ku daina goyon bayan wannan?
To ka san ba ra'ayin mutum guda da abu ba. Majalisa za ta zauna ta dubi dalilan da ya sa shugaban ƙasa ya ce ba zai amince da wannan doka ba. Za mu yi nazari, kuma duk abin da ya fi zama alheri a ƙasar nan na tabbata maka shi za mu yi. Za mu yi abin da kowa zai murna da shi.
Ana wannan kuma sai gashi shugaban ƙasa a wajen saka ma kasafin kuɗi hannu ya ce ku 'yan majalisa kun cusa wasu ayyuka da ba sa ciki kuma ba ma nauyin gwamnatin tarayya ba ne. Har aka ji shi kuma shugaban majalisar dattawa, Sanata Ahmed Lawan, yana cewa ku ne kuka fi fahimtar abin da talakawa ke so, don haka shi yasa kuka ɗauki matakan canza wasu abubuwa a kasafin kuɗi. Kai menene ra'ayinka akan?
Gaskiyar magana, mun yi zama kusa ga al'umma bisa ga ministoci wanda suke shirya bajet. Mu ne azababi, mu ne muka san matsalolin da ke cikin mazaɓoɓinmu, mu ne muka san wahalolin da mutanen mu suke ciki. Saboda haka daidai ne idan mun ga kasafin kuɗi an kawo shi, in bai dace da abin da mutanen mu ke so ba, muna da dama mu canza shi, don doka ta bamu, constitution ya ba mu dama mu haka. Amma ba zai bata budget ɗin ba, illa gyara ne ko zai.
Za ku gyara ku cire
Wannan magana da shugaban ƙasa ya yi, ita ma za mu duba mu gani. Duk abin da ya fi alheri ga mutanenmu da ƙasar mu gaba ɗaya, za mu yi tsaye mu ga mun shi. Ba ra'ayin yan majalisa za a bi ba, ba ra'ayin shugaban ƙasa kaɗai za a bi ba, a'a, da mu da shugaban ƙasa gaba ɗaya mutane muke aiki.
Farkon fara wannan tafiya daga shekara ta 2019, ƙaddamar da wannan majalisa da ake akai, ana ganin kamar kuna ɗasawa sosai da ɓangaren zartarwa. Wani ba zai tunanin watakila a ji Shugaban ƙasa ya ce kun yi kaza ba, kuma kun ce kun yi. Wannan kamar yana kawo wata alamar cewa watakila an dawo daga rake juna ne tsakanin majalisa da ɓangaren shugaban ƙasa.
Ko shi akwai irin wannan muhawara. In kana tunawa, akwai wata mata da aka kawo sunanta a bata kwamishina ta tarayya a hukumar zaɓe. Muka ce ba mu amince ba, saboda yan jam'iyya ce, bai kamar a ce an ba ɗan jam'iyya kwamishina na INEC ba. Ko muka mai da shugaban ƙasa kuma ya amince. Akwai abubuwa da dama da ke zowa daga ɓangaren zartaswa wanda mun nazari kansu mun ga ba su dace ba, muna maidawa. Abin da yasa ba a surutu, saboda ba komai ne za ka je ka ce ai baka amince ba. Wannan na dokar zaɓe, saboda akwai waɗansu waɗanda suka yi tsaye su ba su amince da etike ba, saboda suna ganin an yi etike ba za su samu nasara ba.
Waɗanne kenan?
A gwamnoni. Ai su ne suka yi tsaye suka ce lalle ba su amince da etike ba.
Kai da ke kaya gwamna, me yasa, menene sirrin, me yasa gwamnoni ba su son a yi yar tinke?
Lokacin da muka yi gwamna ba irin wannan lokaci ne ba, kusan ma kamar etike muke yi, don muna aikawa kowace local government ta kawo kansalolinsu, ta kawo chairmominsu, ta kawo ɗan majalisa mai wakiltarsu, ta kawo ɗan majalisa na tarayya. In ta mazaɓar sanata ce, a tara local government ɗin da ke cikin wannan senatorial district su kawo mana mutum guda ko mutum biyu. In sun kasa daidaituwa, in ya kamata a musu primary election, wato zaɓen share fage, sai a yi musu. To amma yanzu ba a yin haka nan, sai a ce a yi naɗi. Mu kuma ba za mu yi da irin wannan naɗin ba. Lokacin muka yi gonar babu irin wannan.
To yanzu ga shi zaɓe na shekara ta 2023 na kawo jiki, kuma wani abu da ke jan hankalin mutane kuma watakila zai iya raba kan ƙasa ko jam'iyyu shine batun shiyar da shugaban ƙasa na gaba zai fito. Kai a naka ra'ayi, wace shiya kake gani ya kamata a ce ta
A tsakanin da Allah, in za a yi adalci, shugabanci ya yi shekara 8 arewa ana yi. Shugaba Buhari zai cika shekara 8 2023. To ya kamata shugabancin nan ya koma kudu da shekara 8 kuma kan da wannan. Akwai wato abin da ake ce ma written agreement, kuma ya ce a kauce mashi, to ba za a kawo zaman lafiya ƙasar nan ba.
Wani zai ce kamar hakan bai saba ma kundin tsarin mulki ba, babu inda
Ba zai saba kundin tsarin mulki ba. Ko cikin kundin tsarin mulkin ai akwai inda aka ce idan shugaban ƙasa ya hito daga wani gehe a kudancin Najeriya, to mataimaki hito daga wani gehe. Kuma muna da shi a cikin tsarin jam'iyyunmu. Obasanjo ya fara a yaba Yar'adua, Allah ya karɓi rayuwar shi, Allah ya mai rahama. Duk Goodluck Jonathan ya karɓa. Goodluck Jonathan ya cika shekarun marigayi Yar'adua, ya zo ya ce zai tsaya takara, a ƙyale shi ya yi. Bayan ya gama ya ce sai ya koma. Mu muna cikin PDP muka ce mu mai ba, muka bar PDP muka dawo aka kafa APC da mu.
Amma me yasa lokacin kuka ce ba?
Saboda me? Saboda muna ganin ba daidai ne ita ya sake neman shugaban kasa ba. Zai fi shekara 8 kenan yana shugabanci, ya saba ma ka'idar da aka ce.
To yanzu gashi ana cewa jam'iyyar kuna zawarcin sa domin ya
Ni ban da wannan labarin, gare ka nake ji.
Baka taba ji ba.
Kuma gare ka nake ji wannan labarin.
Amma yanzu
sai dai kuma yan jarida suna rubuta cewa eh, watakila zai tsaya takara. To ba da cikin jam'iyyar muke ba, bai ma shigo cikin jam'iyyar ba. Wani bai shigo cikin jam'iyyar ba ana magana tsaya takara.
To bari mu dawo kan batun siyasa a nan jihar ta Kebbi. A baya-bayan nan mun ga yadda jam'iyyar ku ta APC ta ɓangare gida biyu, har ka jagoranci buɗe wata sabuwar hedikwatar jam'iyyar na ɓangaren ku wanda ke adawa da ɓangaren gwamna Atiku Bagudu. Me ya kawo hakan?
Rashin aiki da ƙa'idodin da aka hito da su na yin congress daga ward level har zuwa local government har zuwa state level. Mun zauna a Presidential Lodge, wato ɗakin shawara na masaukin shugaban ƙasa. Duk masu ruwa da tsaki a siyasar jihar Kebbi suna zaune a wurin. Kuma muka ce mun yadda a je a yi consensus, amma wajen yin consensus ɗin nan an yadda a mai da kowa, amma ban da wanda ya mutu, da wanda ya bar jam'iyya, da wanda ya bai da lafiya, da wanda ya samu aikin gwamnati yana riƙe da aikin fati a ce a canza shi, sai kuma wanda ya ga dama ya ce shi gaba ɗaya ya bari. Waɗannan kawai aka ce duk inda aka samu gurbi a je a yi consensus a cika su. Mutane suka wace suka koma ƙananan hukumominsu, kuma mutanen nan na local government da kuma ward suka yi wannan aikin, suka kawo sakamako a gidan gwamnati, inda aka samu party chairman, Gwamna ya duba ya canza duk gaba ɗaya akasarin mutanen da aka zo da su daga local government. Duk sakamakon zaɓe gaba ɗaya da ya to daga local government, ya zauna ya tsara nashi waɗanda yake son su ne su zama shugabannin jam'iyya. Da muka ji labari ga abin da ya faru, muka ce an kauce wa ka'ida, an yi rashin adalci. Mutanen nan, abin da ya sa aka ce a mai da kowa, saboda da su muka yi zaɓe 2015, da su muka yi zaɓe 2019, kuma duk sadaukar da kai da aiki da ya kamata su yi sun yi, jam'iyyar nan ta samu nasara. Kuma suka ce to su za su kai ƙara kotu. Suka ce to ba mu da halin mu ce muku kada ku yi. Suka ce mu kuma muka ce to za mu ɗauki mataki. Muka je muka kai ƙara ga uwar jam'iyya. Kusan mun yi mitin har sau uku ko sau huɗu da shi shugaban jam'iyya mai riƙon ƙwarya, gwamnan Yobe Mai Mala. Muka zauna tare da gwamnan don a samu sasantawa, amma abin da ya gagara. To shi ne mutanen mu suka ga cewa abin ya kai intaha, suka ce to su ba za su yarda da wannan shugabancin ba. Kuma akasarinsu an fidda su daga cikin shugabanci saboda kusanta su da ni da Dr. Haya ko kuma waɗansu waɗanda kusa gare su. Wannan muna ganin kamar ana son a nuna mana ƙiyayya, a mai da Musa ne ware. Shi yasa suka ce to daga yanzu sun buɗe tasu office, kuma sun je sun buɗe office, kuma mun goyi bayan buɗe office da suka yi. Sun je sun ce za su buɗe office a kowace local government, kuma mun goyi bayan su za su buɗe. Sun ce za su buɗe office kowace ward, kuma mun goyi bayan za su buɗe.
Sanata Muhammad Adamu Aliero kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga mazaɓar Kebbi ta tsakiya a Najeriya. To bari mu duba shafinmu na intanet bbchausa.com. Babban labarin muna cewa an kashe mutum biyar da ƙona gidaje yayin rikicin manoma da makiyaya a Ogun. Sannan akwai wani labari da ke cewa yadda wani mutum ya yi wa agolarsa mai shekara 3 fyaɗe a Bauchi. Sannan akwai wani labari da ke cewa sarƙaƙiya uku da ke tattare da yi wa mutum dashen zuciya alade. To ma saurare, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya.